Wato tsafin ya wuce kaina har ya koma kan yaya, ya raba da yaya na kenan a gidan nan.
Ƙarya kike.
Shi kuma tsafi kafirci ne. Jifa wanda za ka lahanta mutum ko ka illata shi kafirci ne.
Zancen banza, zancen wofi. Ahmad shi zai yi gadon sarautar gidan nan, ko ana ha maza ha mata. Ahmad shi ne sarki a gidan nan.
Allah ya kare mu daga azabar kabari.
Da mulki da ke gani ko masifa ce.
Waye sarki? Lamari na sarauta, Rabbi Allah yake nufa a yi shi, ba wai da ‘yan uwa ba ne.
A ce an nemi matar sarki a gidan sarki, an nemi ta a rasa, sai ka tabbatar guda ƙarya ne.
A nemi mutum haka a rasa ba kidnapping ba.
Irin tashi hankali ya yi yawa, abin ya yi yawa.
Kuma insha Allah ina mai tabbatar miki da cewa babu wani azalumi da zai yi nasara. Mu ɗin fa mu ne.
In kin ga ya da Najeriya, to matacce ne shi. Amma kin san wani abu, Hajiya? Kin san in mai martaba ya dawo Najeriya zai yi murabis ne ya ba Yazid mulki?
Ye?
Ba Ahmad ne ba na so, halayensa ne ba na so. Ta yaya zai shigo wuri ba sallama? Ke kin san addinin Musulunci bai karantar da mu haka.
Ya za ka gaya min wannan maganar banzan?
Gane zancen da nake. Waye sarki? Lamari na sarauta.
Wannan gaskiya ba mafita ba ne. Ni ba zan iya rayuwa da kai a haka ba. In dai za ka zauna haka, ni ba zan iya rayuwa da kai a haka ba.
Na talaka, talaka. Allah ya shirye talaka.
Idan ma har talaka ya kasa siyan kwanon shinkafa ko masara, ko me ribar ku? Ya za ku yi tsinuwar Allah?